Na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fata kun yi ni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji birnin Hama na Siriya ya faɗa hannun 'yan tawaye, abin da ya janyo babban koma baya ga shugaba Bashar al-Assad a cikin mako guda. Sannan ƙungiyar likitocin agaji ta Medecins Sans Frontières ta yi gargaɗi akan abin da ta kira mummunar matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a arewa maso yammacin Najeriya. Har ila yau a Najeriya, wata babbar kotu ta yanke wa wasu ma'aurata hukuncin kisa ta hanyar rataya a jihar Jigawa sakamakon samun su da laifin kashe wata mata.
Suka yi gangami, suka je suka same ta, suka buge ta. Sakamakon haka Allah ya mata rasuwa. Kotu ta saurari shaidu kalla kusan guda biyar tare da bayanai na ƙashin kai daga ɓangaren su wanda ake tuhuma din.
A ƙasar Ghana kuwa, yayin da ake dab da rufe gangamin yaƙin neman zaɓe, jam'iyyu suna ci gaba da yaɗa manufofinsu. To muna tafa da yadda kwamitin majalisar wakilai mai kula da kwalejin fasaha da sauran manyan makarantu ya gano wani zargin almundahana da ya faru a sabuwar kwalejin fasaha ta tarayya da ke jihar Cross River. Amma da farko ga Aisha Sharif Baffa da labarin duniya.
Birnin Hama na Siriya ya faɗa hannun 'yan tawaye, abin da ya janyo babban koma baya ga shugaba Bashar al-Assad a mako guda.
The speedy capture of Aleppo last week took everyone by surprise.
Wakiliyar BBC ta ce ƙwace birnin Aleppo da aka yi a makon da ya wuce ya zo kowa da mamaki, inda 'yan tawayen suka shammaci mutane. Wasu hotunan bidiyo sun nuna yadda 'yan tawayen suke yawo a titunan birnin, sannan kuma suna harba bindiga a wani yanayi na murnar ƙwace birnin. Wannan dai shine karan suka ƙwace ikon birnin Hama tun bayan barkewar yaƙin basasar Siriya kusan shekaru 14. Rundunar sojin Siriya ta ce ta tura sojojinta domin kare rayukan fararen hula. 'Yan tawayen, wanda ke ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta HTS, sun ce a shirye suke su nausa zuwa kudancin ƙasar don karɓe ikon manyan birane kamar Homs da dai makamantansu. Sabon shugaban ƙungiyar Hezbollah ya ce ƙungiyar su za ta goyi bayan gwamnatin Siriya a yayin da masu tada ƙayar baya ke ci gaba da faɗaɗa a ƙasar. Cikin wani saƙo da aka naɗa, Na'im Qasim ya ce hare-haren da 'yan tawaye ke kaiwa Siriya, wato Amurka da Isra'ila ne suka kisa su. Hezbollah na taka muhimmiyar rawa wajen kasancewar shugaba Bashar al-Assad akan mulkin Siriya. To amma hare-hare ta ƙasa da ta saman da Isra'ila ke kaiwa Lebanon ya rage wa ƙungiyar ƙarfi. Na gaba a yau ne shugaban Faransa Emmanuel Macron zai gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar a yayin da rikicin siyasa ke ƙara zafafa, lamarin da ya janyo durƙushewar gwamnatin da ya naɗa. Mr. Macron ya amince da murabus ɗin Prime Minister Michel Barnier, wanda ya yi watanni 3 kacal akan mukamin. Shugaban na Faransa ya buƙace shi da ya tsaya a matsayin mai riƙon ƙwarya kafin a zaɓi wanda zai gaje shi. An hamɓarar da Mr. Barnier daga mukaminsa ne bayan ƙuri'ar yanke ƙauna da aka kaɗa a majalisar dokokin ƙasa a ranar Laraba, matakin da aka shafa shekaru fiye da 60 ba a ɗauki irinsa ba a ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mata da dama ne suka gudanar da zanga-zanga a Afghanistan domin ƙin amincewa da matakin Taliban da na haramtawa mata koyon aikin ungozoma da jinya. Su gudanar da zanga-zangar ce a gaban ofishin gwamnan birnin Herat da ke yammacin ƙasar. Masu zanga-zangar na kiran a bawa mata 'yancin su na samun ilimi, sannan kuma sun ce suna buƙatar a ji kokensu. Rahotanni sun ce an kama mutum uku a cikinsu. Abubuwan da Taliban ɗin ta haramtawa matan sun haɗa da aikin ungozoma da jinya, abin da ke janyo wato abin da ya janyo suka daga ƙasashen duniya. Mai magana da yawun ofishin kwamishinan kare haƙƙin ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya, Ravina Shamdasani, ta buƙaci a dakatar da matakin.
The ban against women in Afghanistan attending classes at private medical institutions.
Ta ce wannan mataki na hana mata Afghanistan zuwa makarantar koyar da aikin ungozoma a makarantu masu zaman kansu ƙari ne akan matakan ƙuntatawa mata da gwamnatin Taliban ke yi. Ƙungiyar likitocin agaji ta Medecins Sans Frontières ta yi gargaɗi akan abin da ta kira mummunan matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a arewa maso yammacin Najeriya.
Ta ce fiye da yara da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki 800 ne suka mutu a cibiyoyinta da ke jihar Katsina a watanni taran farkon shekarar da muke ciki. Binciken da ƙungiyar ta yi na baya-bayan nan ya gano cewa fiye da kashi 30 cikin 100 na yaran da ta samu kaiwa gare su a ƙananan hukumomin jihar uku na fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Ƙwararru sun yi gargaɗin cewa lamarin zai ƙara munana saboda rashin kai kayan agajin da suka dace da kuma samar da abinci mai gina jiki da ma tashin farashin kayan abincin da ake fama da shi a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Sai fagen rahotannin namu, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana sake ɓallewar yaƙi a Siriya a matsayin gazawar ƙasashen duniya. 'Yan tawayen Siriya sun sake karɓe ikon birnin Hama bayan janyewar sojoji. Birnin ya kasance na biyu a girma cikin yankunan da 'yan tawayen suka karɓe bayan sake ƙaddamar da harin da suka yi a makon da ya gabata. Aisha Ali Jafar na ɗauke da rahoto.
Da yake magana a birnin New York, Mr. Guterres ya ce dubban fararen hula na cikin barazana a yankin, inda ya kira ga ɓangarorin biyu su kawo ƙarshen zub da jinin.
We are seeing the bitter fruits of a chronic collective failure.
Ya ce, "Muna ganin sakamako mara daɗi na gazawan shirin da aka yi a baya na shawo kan rikicin domin samar da tsagaita wuta a faɗin ƙasar ko kuma tsarin siyasa da zai ba da damar aiwatar da maslahar Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Dole hakan ya canza. Bayan shafe shekara 14 ana yaƙi, lokaci ya yi da dukkan ɓangarorin za su yi tattaunawa mai muhimmanci da wakili na musamman a Siriya, Geir Pedersen, domin su samar da sabon tsarin da za a tunkari magance rikicin. Tsarin da zai yi daidai da daftarin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 2254. Lokaci ya yi da za a yi tattaunawa mai muhimmanci."
54. It's time for serious dialogue.
Hama ita ce babban birni na biyu da 'yan tawayen suka ƙwace ikonta tun da suka kai harin bazata makon da ya gabata.
A gaishe da wato Aisha Aliyu Jafar. To daga batun ɓallewar yaƙi a Siriya za mu je Najeriya. A jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin ƙasar, wata babbar kotu ta yankewa wasu ma'aurata hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin kashe wata mace. Kotun ta ce ta sami su da laifin kashe matar mai kimanin shekaru 30 wadda suka zarga da mutuwar ɗansu sanadiyar maita tun shekara ta 2019. Bayanai na cewa a Najeriya laifi ne ka zargi wani ko kai yunkuri ko barazanar kashe shi saboda zargin maita. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko.
Babbar kotun jihar Jigawan ta yanke wa mutum huɗu 'yan gida ɗaya, wato mata da miji da kuma wa da kanwa, hukuncin kisa ta hanyar rataya ne bayan kotun ta gamsu da hujjojin da masu gabatar da ƙara suka shaida wa kotun. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Ado Yusuf Birnin Kudu ya ce kotun ta same su da laifin haɗa baki da aikata kisan kai. Abbas Rufa'i Wangara shine daraktan yaɗa labarai na hukumar lura da harkokin shari'a ta jihar Jigawa, kuma ya shaida min cewa lamarin ya auku ne a ƙauyen Kwandole cikin ƙaramar hukumar Malam Madori, inda mutanen suka aukawa wata mata bisa zargin maita.
Suka yi gangami, suka je suka same ta, suka buge ta, sakamakon haka Allah ya mata rasuwa. To kuma bayan an taho da bincike da aka yi, bayan an kama su an yi bincike, da ƙarshe aka gurfanar da su gaban wannan kotu, aka saurari shari'a din, cikin inda kotu ta saurari shaidu kalla kusan guda biyar tare da bayanai na ƙashin kai daga ɓangaren su wannan ake tuhuma din, kana kuma da bincike na likitoci wanda duka suka tabbatar wa kotu cewa sun aikata wannan laifi. Yayin da kuma kotu ta duba ta ga cewa to aikata wannan laifi na haɗin baki da aikata wannan muggan aiki da kuma kisan kai ya saɓa wa sashe na 97 na dokokin Penal Code da kuma sashe na 221 ba cikin baka na wannan dokoki na Penal Code. Wannan dole ne kuma adalci a yi akan da shari'a ta taho aka zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya akan waɗannan mutane bayan kotu ta same su da wannan laifi.
An dai fara zaman sauraron wannan shari'a ne tun shekara ta 2019. Abbas Rufa'i Wangara ya ce ba wai jinkiri aka samu da gangan ba.
Lamari ne da yake buƙatar bincike daga 'yan sanda da sauran waɗanda suke cikin shari'ar.
Da kuma yadda za su da hujjojinsu su kai ma'aikatar shari'a, daga ma'aikatar shari'a su masu fidda bayanan abin da aka samu na binciken 'yan sanda, bayan su fidda caji, wanda kuma a nan ne za a sake mika kotu a ce ga bincike ga kuma cajin da aka yi. Kana daga bisani ita kuma ta buɗe jin shari'a da kuma dukkan irin shaidun da aka shigar a cikin waɗannan takardu, za ta gayyace su ɗaya bayan ɗaya a ƙoƙarin da ake na tantancewa don a samu tabbacin abin da ya faru ɗin. Kana kuma irin wannan tsari da ake bi shine na adalci, don a ba kowane ɓangare damarsa ya gabatar da hujjojinsa wanda zai iya kare kansa domin a samu irin adalcin da ake buƙata. To ala ayi halin dai ka san irin wannan laifi idan ya afku, musamman miyagun laifuka irin wannan, ba iya kotu ce take da hurumi na tafiyar da abubuwa ba. Akwai bangarori daban-daban da suke ayyuka kafin a kai ga ita kotu ta karɓa da zartar da hukunci din. So abin da ya faru din shine 2019 ko shekara ta 2019 din ita ce lokacin da abin ya faru din, amma ba wai a lokacin ba ne aka ranar aka gurfanar da su din, sai da bayan aka yi dukkan wannan matakan da aka bi kafin kuma aka kawo kotu ta ci gaba da budewa jin shaidunta, har zuwa wani lokacin ne kuma aka samu aka kawo ƙarshen shari'a din kuma aka gabatar da hukunci.
Yanzu dai waɗanda aka yankewa hukuncin kisan suna da damar ɗaukaka ƙara cikin kwanaki 90 bisa tsarin doka. Bayanai na cewa a Najeriya laifi ne ka zargi wani ko yunƙuri ko barazanar kashe shi saboda zargin maita. A shekara ta 2021, Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki take haƙƙin ɗan adam a sanadiyar zarginsa da maita, amma duk da haka lamarin na ƙara zama ruwan dare, hususan a nahiyar Afirka cikin ƙasashe irin su Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta ce ta samu nasarar hallaka wasu kasurguman 'yan bindiga da dama a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar. Kodayake rundunar sojin bata bayyana adadin waɗanda aka kashen ba, amma ta ce ta ceto mutane 25 waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Sanarwar da rundunar sojan Najeriya ta fitar a shafinta na X da aka fi sani da Twitter a baya na cewa runduna ta uku ta Operation Safe Haven ta samu wannan nasarar hallaka waɗannan gaggan 'yan bindigar, kana ta ceto waɗanda aka yi garkuwa da su har mutum 25. Wannan farmakin da ya kai ga wannan nasarar ya wakana a jiya Laraba 4 ga wannan watan na Disamba. Kazalika bayanin na rundunar sojojin Najeriya ya ƙara da cewa an gano miyagun ƙwayoyi masu kusar da hankali daga hannun gaggan 'yan bindigar, waɗanda suka haɗa da tramol da sauran kayan sha masu saka kuzari da kuma kayan sawa. Rundunar sojin ta bayyana cewa nasarar babba ce da za a ambata da mizanin magance matsalar tsaro a shirin arewa maso yammacin Najeriya. Haka ma dakarun na Operation Safe Haven sun yi amfani da bayanan sirri da suka samu game da maborin 'yan bindigar a garuruwan Ruwan Sanyi da Randa da Rafin Gora da Labere Gari da kuma Labere Makaranta, dukansu a karamar hukumar Kauru da ke jihar ta Kaduna. Kuma rundunar ta ce sun gano ta karamar asibiti da 'yan bindigar ke amfani da ita musamman wajen jinyar raunukan harbin bindigar suke samu sakamakon fafata da jami'an tsaro. A cewar bayanin, yanzu haka an kai ga kakkaɓe masu addabar yankin, inda kuma ake ci gaba da bin sawun 'yan bindigar da suka tsere da ake zargin suna ɗauke da raunukan harbin bindiga. Wannan da yana zuwa ne daidai lokacin da kuma a yau rundunar sojin ta fitar da wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan watsa labarai na rundunar sojojin Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, wanda ya bayyana cewa a wannan shekarar mai karewa dakarun sojan Najeriya sun kashe masu tayar da kayar baya da masu ikirarin.